Kallo da sauraro, assalamu.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu. Muku daga RM Hausa TV Abuja tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tsunduma gurin gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda suka yi suna a duniya. A wannan shirin namu yayi nasarar
Sunana Nasiru Adamu, wanda mutane suka fi sani da Nasiru Girma, wanda nake da kamfani mai suna Amfanin Girma, wanda nake wakilta. Ni ne MD, Managing Director na wannan kamfanin Amfanin Girma. Bayan nan akwai kamfanonuwa da yawa da suka biyo, wanda ina da ofis ya kai kamar guda uku ko huɗu a wannan waje na hada-hadan kuɗi na kasuwanci. Tarihi na mai abu ne mai wahala kuma mai abin mamaki da abin farin ciki da zan ce a nan gaba. Tarihi na na farko dai, ni dai Nasiru, na zo a zaman sunana Nasiru. Daga baya sunana ya zama Nasiru Girma. Har kasancewa Allah ya kawo ni nan yau, ina da abubuwan da ba zan iya cewa komai ba. Mutane masu kallo, duk wanda ya san ni ya san waye ni a Zone 4. So ba kuma ina alfahari da abin da Allah ya bani ba, ina alfahari da Allah ne yake yi. Tarihi na na farko, babu abin da zan ce wa kasuwar canji sai dai na mata godiya kuma da mutanen da suke cikinta. Babu abin da zan iya cewa sai dai in yi godiya a kan maigidana Alhaji Ali 7 times 7. Ina miƙa godiya a gare shi, shine ubana, shine jigona, shine komai na a rayuwa. Har Allah ya kawo ranar da za a ce yau ni ma gashi na zama wani. A yanzu zan iya ƙiyasin ko zan iya sani ko da ban sani ba, akwai yara matasa a ƙarƙashin ofis ɗina wanda sun kai kamar mutum 50. So tarihin da zan iya bayarwa, lokacin da na zo kasuwa, na zo ba ni da ko naira 1,000. Yau kuma Allah ya ba ni, kuma na zama ina daga cikin mutum idan aka lissafa mutum biyar a kasuwar canji, Allah ya taimake ni ina daga ciki wanda za a ce yau gashi. So wallahi babu abin da zan ce. Masu kallo na yanzu a wannan lokacin, idan na ba da tarihin da ku sa ni na yi kuka saboda yanayin da na shiga a ciki, shi yasa ba zan iya ba da wannan tarihin ba. Amma dai na yi godiya ga mutanen da suka riƙe ni dukansu, tun daga Alhaji Ali har wanda duk ya ɗaukaka ni, ya sa ni ma na ɗaukaka, ya riƙe ni hannu biyu-biyu kawai, ba abin da zan iya cewa sai dai godiya.
Wane irin nasarori ka samu?
To, nasarorin da na samu suna da yawa. Idan kika ji daga fannin magana da na faɗa na farko, na ce miki cewa na zo ba ni da ko sisi. To, nasarorin da na samu na rayuwa shine na ɗaya shine ita kanta kasuwar. Idan aka lissafa ta, ina daga cikin mutum na biyar a yanzu, wanda na san wannan babban nasara ce a wajena, wanda da na zo ba kowa ba Allah ya zamar da ni. Na biyu, na kai matsayin da yanzu a yanzu matasa ba abin alfahari nake ba idan na fito, kowa idan ya fito yana alfahari da ni. Idan aka ce mai wane, za ka ji ya faɗi alkhairi a kaina. So wannan abun ma ba abin da zan iya cewa sai dai na gode, kuma nasara ce mai kyau ni a wajena.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa musamman na Arewa?
Eh, gaskiya ban ga kasuwanci mai inganta wanda za ka shigo kasuwar can, za ka shigo kasuwar nan, kasuwa ka zo ta ba ka da naira 1,000 a rana, amma Allah ya zo ya ba ka. Mu kasuwar mu, duk wanda ya san ta, kasuwa ce na Musulunci, wanda idan aka ce Musulunci shine duk mutumin da ya zama yana da ya yarda da Allah, ya san Allah, to zai yi ta. Shi yasa idan muka shigo kasuwan yau za mu fito ba mu da ko sisi, amma ƙarshen al'amarin sai ki ga yau duk wanda ya zo kasuwan nan za ki ga Allah ya ba shi abin da ya zo nema ya koma. Shi yasa ba mu taɓa ganin kasuwa irin ta ba.
Ranka ya daɗe, a wannan gidan adadin matasa nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin ka?
Wallahi matasan da suke cin abinci a ƙarƙashin na ba zan iya lissafa su ba. Kawai ki fara kamar daga 200 zuwa sama. Dan ba zan iya tashi daga rana zuwa dare ba matasan da suka zo ofis ɗina, dan a kowane rana ina iya siyan dala miliyan 10, kuma duk dalar da zan siya miliyan 10, kowane matashi idan ya zo akwai ɗan ƙarin da ake yi mai na kasuwanci wanda idan ya kawo da a ɗan tallafa mai a bashi 5,000, 10,000. To wannan shine yaran suke suma alfahari akan haka.
Wannan kamfanin naka, wani irin harkokin kasuwanci yake gudanarwa?
To, harkokin kasuwancin da kamfanina yake, ina da kamfanonuwa wanda suka kasance kamar guda 10 wanda da su nake kasuwanci na. Na ɗaya dai wanda ya kawo duka sauran kamfanonuwa shine ofis ɗina na farko, shine Amfanin Girma. Na biyu shine Gaba Tafi Baya Yawa. Na uku shine Me Duniya. Na huɗu shine Ka Zo Na Zo. Na biyar shine Namu Naku Ne. Na shida shine ina da kamfani sunana, personal sunana, Girma, Girma Bureau de Change. To suna nan da yawa, sai zan iya kakkawo su. Akwai wani ko Bultuwa, akwai, suna nan da yawa wanda ni na dai faɗi iya wanda zan iya faɗa.
Me ya fi baku matsala a cikin wannan kasuwanci naku?
To, abin da ya fi komai bamu matsala shine yanayin inflation na abubuwan ƙasa. Idan muka tashi yau daga safe yanzu da kike gani, zai iya yiwuwa daga jiya zuwa yau na yi asara. Zai iya yiwuwa kuma anjima kuma na sake samu. So amma matsalar samun ya fi yawa mun sani, amma kuma rashin yana zuwa cikin awa 1, cikin minti 10. To shine matsalar da muka san muna samu a kasuwancinmu na yau da kullum.
Me ya baka sha'awar shiga wannan sana'a?
Eh, sha'awar shiga wannan sana'a shine na gama makaranta da na shigo Abuja babu aikin yi. Allah da ya taimaka da muka zo sai muka haɗu da maigidana wanda ina yawan alfahari da shi, Alhaji Ali 7 times 7, wanda daga lokacin da na zo ya tsaya ƙarfinsa da ƙarfinsa da ƙarfin ikonsa ya zaunar da ni a kasuwan nan har na ji sha'awar kasuwa. Da ba da niyyar kasuwancin na zo ba. Har na ji sha'awar kasuwa, daga baya na zo na zama manajan ofis ɗin, har Allah ya sa ni ma yau ya tashi ya yaye ni, muka rabu cikin lafiya har gobe kuma muna mutunta juna.
Ya yanayin hada-hadar canji take a yanzu?
Eh, hada-hadar canji yau yanzu dai matsalar mu ta inflation ne. Kasuwar dala ta ƙi tsayawa. Ta ƙi tsayawa daidai. Gobe anjima, yau Monday mun tashi da ana yin farashi 1,500. To zai iya yiwuwa anjima kiga ta koma 1,493 ko da biyar. Ko kuma kiga anjima ta koma 1,510. To gaba ɗaya ta ƙi ta tsaya a kan abin da muke nema.
Ya harkokin canji yake wakana a wannan kasuwancin idan aka kwatanta shi da kwanakin baya? Menene bambancin canjin kuɗaɗe nan da sauran wurare kamar Kano? Me yasa dala take ba naira kashi a kasuwa? Idan zaka ji mai yalo yana cewa dala ta tashi.
Eh, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne wannan magana. Inflation ne na abubuwa da yawa a gwamnatance. Komai da kika sani yanzu a kasuwar duniya, komai ya koma da dala ake siya. Dole dala ta zama tana tashi. Kuma yawancin kowa yana da demand, demand ɗin da yake da shi. So yana raising ɗin high ɗin da mutane ba za su iya controlling ɗinta ba.
Matsalar kuɗaɗen jabu ta ya kuke fama da shi a wannan kasuwar? In kun samu ya kuke yi?
To ni dai daga gare ni, tunda ni na inganta kasuwanci na, ina da ofis da ya kai wajen guda huɗu zuwa biyar. So na inganta shi, duk inda za ka ganni idan ka shigo ofis ɗina, za ka tadda ni ina da inji wanda na siye shi naira miliyan 7 don saboda inganta wannan kasuwanci.
Menene fatan ku ga babbar ƙasar nan yawan hauhawar dala? Menene shawarar ku ga members ɗinku?
To muna miƙa ƙoƙon baranmu ga duk wani shugabanni tun daga kan babanmu Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasa, zuwa duk wani matakin ƙasa da take ƙasa wanda yake zama shine a hukuncin da ya kamata su yi. Muna miƙa musu duk yanda za su yi dala ta yi ƙasa. Muna miƙa ƙoƙon baranmu su taimaka mu ma ta yi. Idan ta yi, mu ma kasuwancin mu dai zama. Yanzu kawai zan iya baki misali. Misalin ɗaya da zan iya baki shine, zan baki misali akan yanzu idan kina da naira biliyan 1, za ki iya siyan dala 600,000 a dala biliyan 1. To idan haka kai wannan matsayin da za ki sayi dala biliyan 1, to yanzu idan dala ta sake yin ƙasa, za ki sayi dala wajen miliyan, wajen dala miliyan 1. So ke kike da riba wanda ba ni nake da riba ba. Idan dala ta yi ƙasa, wanda yake da kuɗi shi yake da riba. Shi yasa muke fata muke kuma so gwamnati ita ma ta shiga, mu ma da muke kasuwancin mu mu taimakawa kanmu, mutanen da suke ɗaga dala su ma da Allah su taimaka su daina ɗaga ta.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV.
Wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu.
Za mu so ka tallata masu kallo da abubuwan da kamfaninka yake da adres ɗinka da kuma lambar wayarka.
Zan iya tallatawa. Tallatawan da zan yi shine, yanzu me zan ke shi a ƙasa?
Ni wannan kamfanin nawa
Okay, to ni wannan kamfanin nawa na Amfanin Girma da Miye Duniya daga Fatafi Baya da sauran kamfanonuwa na, ina tallatawa ga duk wanda yake neman kasuwancin canji.
To ga mai son mu'amala da kai, ta ya za a iya same ka, adres ɗinka da lambar wayarka?
Eh, ina miƙawa ga duk wanda ya san kamfanonuwa na kuma ya san ni, ko da bai san ni ba. Eh, ina miƙawa da su zo su talla, su zo su taya ni gudanar da kasuwancin nan nawa ga wanda zai iya siyan dala, euro, pounds, naira. Yana son naira ne ko yana son dala, to ina miƙawa ga kowa ya zo. Sunan ka ofis ɗina yana nan Suite 14, Musawa Plaza, Amfanin Girma, wanda shine lambar wayata 07061316849. Duk wanda yake zo ya zo, idan ya yi mu'amala da ni ba zai so ya sake komawa ko ina a wani waje ba, sai wajena zai dawo.
Wuse ina?
Wuse Zone 4, Abuja.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar ƙasar Najeriya da kuma al'ummar wannan yankin naku da kuma ciyaman ɗin?
To, ina miƙa godiya na ga dukkan shugabanninmu daga ƙasa har zuwa mu ma kanmu na ciyaman ɗinmu na Zone 4, Zone 4 Trading Association. Wallahi da kuspas da yin abubuwan da yake na alkhairi da kuma tsayawa tsayin daka akan abubuwan da yake yi, wanda yanzu mun gani ba mu daɗe da zaɓar shi ba. Mun ga abubuwan da ya mana na alkhairi wanda for now gwamnati ma tana alfahari da mu, kuma mu ma muna tafiya a gwamnatance, muna nuna gwamnatin nan dai ita ce gwamnati, kuma duk inda za mu je gwamnati da ita za mu yi alfahari.
To, mun gode ranka ya daɗe.
Sunana Kabiru Adamu Idris.
Matsayinka a wannan kamfani da sunan kamfanin?
Ni director ne a wannan kamfanin namu na Amfanin Girma Bureau de Change.
Za mu so ka gaya wa masu kallo irin harkokin da ake a wannan kamfani.
Muna siya da saidawa na kuɗaɗen waje kamar su dala, pounds, euro da kuɗin kamar na nan Afirka muna da sefa, cedis, duk muna yin wannan harkokin.
To, ta wannan kamfanin kuke za ka gaya wa kwastoma in kana buƙatar wannan kamfanin muna satisfy ɗin kwastoma a duk inda yake so?
Eh, duk a inda mutum yake waya za mu yi yanzu tunda abu ya koma ta harkar online, zai bugo mana waya ya ce yana son kaza, ko a account ko a hannu ko a ƙasar waje yake buƙata. Eh, ko Dubai ko Saudi ko London ko America, duk inda ka ce kana buƙatar kuɗi za mu iya sawa a baka. In a cash kake so za mu sa a baka, in a account kake so za mu sa, kowane iri kake buƙata za mu sa a baka.
To, wannan kamfani ga shi kana daga cikin ɗaya daga cikin matasa, ko ya wannan kamfani yake tallafa maka rayuwarka?
Alhamdulillahi, aƙalla muna da mutane a ƙarƙashin wannan kamfanin, ƙarƙashin oganmu kenan na Nasiru Amfanin Girma. Aƙalla muna da mutane mu 30, 30 zuwa 50.
Ta yaya yake tallafa rayuwarka?
Yana tallafawa mutane ba ma mu kaɗai ba, hala al'umman kasuwar tamu. Tunda mu dai alhamdulillah ba abin da za mu ce sai dai godiya, sai dai mu ƙara mai addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Kwastoma kuma fa?
Customer kuma sai yanda ƙarfin mu ya ƙare, yanda za mu yi satisfying ɗin customers. Ta yanda za mu kwantar mai da hankali in ya sa muna kuɗi mu bashi kayan shi, in ya kawo muna mu mai transfer, in cash yake so mu nemo mai cash duk inda cash yake, sai dai in babu yanda za mu yi. Amma dan dai mu yi satisfying ɗin customer mu, alhamdulillah, customer mu suna yabawa.
Address yana shigowa nan Abuja?
Eh, nan na nan Wuse Zone 4, muna nan a Musawa House, Zone 4, To muna godiya.